Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yiwuwar haka da kuma sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Laraba, 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam tana 2024. A wannan karatu da muke gabatarwa domin ƙoƙarin karkato da fahimtar da zukata Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abubuwan da wasu sunaye na Allah maɗaukakin sarki suka ƙumsa, waɗanda za su taimaka wa mutum gurin fahimtar Allah da gane Allah da kuma karkatar da zuciyarsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba manta ba, muna karatu a cikin sunan Allah maɗaukakin sarki Alwakilu. Ma'ana abin dogaro wanda ake tattara kaya gaba ɗaya a maida zuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ake dogara gare shi ga duk abin da mutum yake buƙata, ga duk abin da ɗan adam yake da buƙatuwa zuwa gare shi. A jiya mun tsaya daidai gabar da malam yake mana jan hankali akan cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki kawai yake buƙata gare ka shine an ta'tarifa annaka da'ifun mahdudul quwwa. Abin da Allah yake so gare ka shine kayi iƙirari da kanka na nuna cewa annaka da'ifun, kai mai rauni ne, mahdudul quwwati, kuma mai iyakantaccen ƙarfi ne, ma'ana ƙarfinka iyakantacce ne, mutawadi'ul imkaniyya, mai ƙanƙan da kai ne ga abin da yake da iko akai, ma'ana babu wani abu da kake da iko akan shi sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta maka ko ya yarda da shi gare ka. Abin da Allah yake so ka sani cewa wa annahu wahdahu al-qawiyyul azizul azim, shi fa kadai ne mai ƙarfin nan, mabuwayin nan, mai girman nan. Malam ya ce idza fa'alta dhalika faqad anhaita thalathata arba'i tawakkul. In dai har zaka aikata haka, ma'ana ka nuna wa Allah Maɗaukakin sarki, ka yi iƙirari ma Allah Maɗaukakin sarki cewa kai fa da'ifun ne, mai rauni, kai fa baka da wani ƙarfi, kai fa baka da wani iko, kai fa baka da wani abu da ka iya in ba abin da shi ya yi maka ba, shi subhanahu wa ta'ala. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga kaya haka, to ka sani idan ka aikata hakan ka ƙarar da kaso uku cikin huɗun abin da ake nema gare ka na tawakkali, na dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka aikata haka, malam ya ce dukkan abubuwan da suke gefenka za su canza. Ce ka gasgata ne, ka yadda cewa za su canza, saboda yanzu ka miƙa abubuwa ga wanda yake mai su, mai kuma ikon bayar da su, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To nan ne gabar da muka kwana a kanta, sai inda za mu tashi, malam yake cewa da'aka min hajatika wa ahlamika wa humumika. Ya ce ka bar wai tunanin wasu buƙatocinka, wa ahlamika, da mafarkanyanka, ma'ana abubuwan da kake fatan faruwa gare ka, waɗanda kake burin su kasance maka, wa humumika, da kuma damuwoyinka. Ya ce ka bar wannan. Ya ce da'ana ma na takhayyalu annaka insanun bila hajatin. Ce bari ma dai mu ɗauki cewa wai kai ɗan adam ne da bai da ma wata buƙata, da bai da wasu buƙatoci, wa bila ahlamin, kuma bai da wasu mafarkayya da yake yi na wani abu da yake so ya cimmawa, ma'ana bai da wani target, bai da wani buri, bai da wani abu da yake hanga. Shi duk ɗauka mu tafi haka. Wa bila amradin, kuma mu ɗauka kai ɗan adam ne da baka da ma wasu cututtuka da suke damunka, baka da wasu rashin lafiyoyi da suke damunka. Shi ko da haka muka ɗauka, anta tahtajun an tatawakkala alaihi liyuhibbaka. Shi ai ko da mun ɗauki haka, to ka sani fa kai Kana da buƙatar ka dogara gare shi don ɗaya so ka. Ai kuwa, ma'ana je kawai yanzu ana maganar ka dogara gare shi saboda biyan buƙatocinka, ka dogara gare shi saboda ganin wanzuwar wasu abubuwa da kake mafarkin faruwarsu gare ka. Kana dogaro gare shi ne kila saboda wata rashin lafiyoyi da kake da su da kake neman shi yayi maka. To yanzu kaddara baka da ko ɗaya daga cikin wannan, to baka da buƙatuwa zuwa ga Allah ya so ka? Lallai haƙiƙa kana da buƙatuwar Allah ya so ka. To tunda kana buƙatuwar Allah ya so ka, to har yanzu kana da buƙatuwa zuwa ga dogara gare shi, zuwa ga tawakkali da miƙa lamurra gare shi. Ya ce, alasta turiduhu an yuhibbaka? Ba ka so ya so ka? Inna Allah yuhibbul almutawakkilin. To a in kana so ya so ka, ga wata hanya da Allah yake son bayansa, shine hanyar tawakkali zuwa gare shi, hanyar dogaro zuwa gare shi. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana son almutawakkilina, masu dogara zuwa gare shi, masu dogaro gare shi. Allah Maɗaukakin sarki yana son su. Inna ma'ana an yuhibba Allahu al-abda, ma'ana la yumkin liman ladayhi adna rahafatin an yamurra alayhi duna an yakhfiqa lahu fu'aduhu haninan wa ragbatan wa shauqan. Allahu alladhi la ilaha illa huwa yuhibbuka. Yace ma'anar inna Allah yuhibbul mutawakkilin shine a Allah ya kasance ya so bawansa, domin duk wanda yake da wani lafiyayyen tunani ko wani mafi ƙarancin ma tunani, ai ba zai yi gare shi ba a ce wai zuciyarsa ta shuɗe ba ta da wani buƙatuwa ga a ce Allah Maɗaukakin sarki ya so ta. Wa ragbatan, ba ta da wani kwaɗayi ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa shauƙan, ba ta da shauƙi game da Allah Maɗaukakin sarki. Allahu alladhi la ilaha illa huwa yuhibbuka. In dai zuciyarka ta kasance haka kuma kana mai tawakkalin nan gare shi, to ka sani Allah Maɗaukakin sarki zai so ka. Ya ce wannan neman soyayyar kawai, hadha sababun kafin jiddan, shi kaɗai dalili ne da ya isa an tas'a ila ta'alluqi bil wakil subhanahu, kai taka kai tattaki zuwa ga ratayuwa ga shi wanda ake dogaro gare shi, shine Allah subhanahu wataala. Wa an tatawakkala alaihi, ka dogara gare shi, wa an tuhibba hadha al-ism, ka kuma so wannan sunan nashi, addala ala hadhihi sifati al-uzma, wanda yake nuni akan wannan sifa wadda take mai girma, shine sifar soyayya. Allah madaukakin sarki yana da sifa ta soyayya, Allah yana son bayansa. Ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Gashi nan kuma Allah ya ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son bayansa, don haka ya siffantu da wannan sifa mai girma, ya siffantu da wannan abu mai girma. Don haka lallai kana da buƙatuwa, kana da tsananin haja zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ta ya so ka ya kuma yadda da kai. Don haka wannan buƙatuwar Allah ɗin ya so ka kawai, Allah ya yadda da kai, ita ɗai ta ishe ka ya zama a ce ka dogara zuwa gare shi, ka yi tawakkali gare shi. Ko da ko baka da wata buƙata, ko da baka da wata rashin lafiya, ko da ko baka da wani mafarki da kake neman tabbatuwarsa. Ballantana ɗan adam ba zai kauce ma waɗancan abubuwa guda uku ba. Ɗan adam ba zai kauce wa buƙata ba, ɗan adam ba zai kauce wa wani buri da yake so ya cimmawa ba, ɗan adam ba zai kauce wa wata rashin lafiya da take damunsa ba. Kamar yadda can da muna magana a cikin sunan Allah Maɗaukakin sarki Ashafi, Malam ya kawo mana magana irin yadda nau'in rayuwa take, cewa in ma har ka wohinta daga rashin lafiya kai, to ai idan ka duba za ka iya samun ga wani ɗan uwanka can, ko ga wani masoyinka can, ko ga wani wanda yake kana tsananin ƙauna gare shi, shi kuma yana kwance yana fama da rashin lafiya. Don haka har yanzu kuna da buƙatar dogara zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki domin ya yaye ma wannan masoyi naka, ko wannan ɗan uwa naka, ko wannan ɗa naka, ya yaye masa wannan abu da yake damunsa. Ko da ko kai ka wofinta daga duk misali waɗannan abubuwa. Malam sai wata gaba ta cewa mi hasbi Allahu, Allah ya isar mani. Allahu akbar. Ka ce hasbi Allahu, Allah ya isar mani. Malam ya ce ya'ti ba'dun nas liyuthabbituka liyanqalu laka shay'an min alwaqi'. Malam ya ce wasu mutane za su iya zo maka liyuthabbituka don su zaunar da kai, ma'ana su karye ma gwiwa. Akwai su ko? Akwai waɗanda za su zo maka domin su ciratar da kai daga abin da yake shine haƙiƙani. Liyahuzzu yaqinaka dakhili, wasu za su zo don su cire ma yaƙinin da ke cikin zuciyarka. Liyal'abu bi ahasisika, domin su yi wasa da jinka, ma'ana su yi wasa da tunaninka kenan. Liya'muruka an takhsha, su yi maka umarni don ka zamo kana mai tsoro. An tatada'da'a, ka zama mai rauni. An taghayyara mawqifaka, ka canza matsayarka. Aw tahrifa wajhata mubadi'uka, ko ka canza fuskar da ka faro rayuwarka. Fi tilka lahza, ce lokacin da irin waɗannan mutane suka zo domin su tsoratar da kai, domin su canza ma tunani, domin su cire ma yaƙinin da kake da shi ga Allah Maɗaukakin sarki, domin su canza maka abin da kake a kan shi tun farko na yadda da Allah, na dogaro ga Allah, to a daidai wannan lokacin ighsil qalbaka bil iman, ka wanke zuciyarka da cikin imani, wa qul, ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ce Allah ya isar mani kuma madalla da wannan madogara. Ma'ana abin da malam yake nufi, mun sani zaka zo ka iya shiga jarabawa, zaka zo ka iya shiga damuwa, zaka zo ka iya shiga wasu abubuwa su taso maka. Lokacin da kake ƙoƙarin ka dogara ga Allah, lokacin za a samu wasu da za su zo suna nuna maka a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wanda ba shi ba ne haƙiƙanin dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Bal ma ƙila ƙoƙari ne na a ciratar da kai daga hanyar imani zuwa hanyar shirka. Mun san da wannan, musamman a irin wannan ƙasa tamu da muka sabu da ta'ammali da mushrikai da masu aiki da aljannu da masu bokanci. Lokacin da kake buƙatuwar komawa ga Allah, a daidai lokacin ake ƙoƙarin a ɗauke ka a jefa ka cikin wani tashin hankali wanda abin da za ka faɗa a kan shi ya fi muni akan damuwar da kake a kanta. To daidai irin wannan lokacin ba su kunya, ka wanke zuciyarka da imani, ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Lokacin da wani zai yana nuna maka ai kaza da ya same ka, ai jifar ka aka yi, ai maƙiya ne, ai mahassada ne, ai kaza ne, ai yi maka aka yi. La, qul hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwarai, ka wanke zuciyarka da imani. Lahabatha satanqalibu bi ni'matillahi, bi ni'matin min Allah wa fadlin wa lam yamsaska su. Yace in dai har kai wannan lahabat haka, kiyaye wannan ta hasbi Allah wa ni'mal wakil din, to ka sani zaka juya da ni'imar Allah madaukakin sarki, da zaka tashi da wata ni'ima da kuma ta falala daga wurin Allah, kuma wa lam yamsaska su, kuma babu abin da zai shafe ka. Saboda me? Saboda ka yadda da Allah, ka kuma dogara ga Allah. Sai malam ya ce in baka gane ba, iqra wa tadabbar, karanta wannan ayar kuma yi tadabburinta, ka bibiyi abin da ke cikinta. Lokacin da Allah madaukakin sarki yake hakaito mana issar yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, me ya ce? Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un. Yace ka karanta wannan aya, ka yi tadabburinta, karanta ta tare da tadabburi. Lokacin da alladhina qala lahumun nas, Allah na haka mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da fita za su tafi yaƙi da shi da sahabbai, sai munafukai sai suka zo, su ne annasu na farko, alladhina qala lahumun nas, waɗannan da mutane suka ce musu, ma'ana mutane munafukai suka tari muminai da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ce musu innan nasa qad jama'u lakum, Annasa na biyu jam'in taron kafirai kenan. Ce ai innan nasa qad jama'u lakum, kafirai fa na duniya sun yi gangami, sun taru domin su yaƙe ku duka. Fakhshawhum, suna tsoratar da muminai, sai suke ce muminai ku ji tsoron su. Wannan kalmar da su munafukai suka faɗa wa muminai, Allah ya ce fazadahum imanan, sai ma kalmar kawai ta ƙara musu imani a zuciya. Don haka yi tadabburin wannan, lokacin da wani abu ya same ka, lokacin da kake ganin wani abu wanda yake ba daidai gare ka ba, ba wai wanda kake so ba, ba wanda kake buri ba, ba wanda kake ra'ayi ba, sai ka ji wani ya ce maka ai kaza ne, Ai kaza ne, to maza ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Eh? Ma'ana ka kore masa wannan tunani nashi, ko kai ka kore shi daga zuciyarka, ka nuna masa cewa kai fa mai cikakken imani ne da yaƙini da yadda da Allah Maɗaukakin sarki. Wancan abu da ake ƙoƙarin a nuna maka, jifarka aka yi, yi maka aka yi, sihiri ne aka yi maka, kaza ne aka yi maka, sosai ka faɗa masa cewa mi, a'a, kai fa ga Allah Maɗaukakin sarki ka dogara. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ce Allah ya isar mani kuma madalla da wannan madogara. Ma'ana ka nuna kaifa yaƙininka da imaninka da yaddarka duka ga Allah Maɗaukakin sarki take. Baka yadda da cewa wai an jefe ka ba ne, baka yadda da cewa wai ana sukar ka ba ne, baka yadda da cewa wai ana hassada ka ba ne, baka yadda da cewa wai sihiri aka yi maka ba ko ku a mahassada ne. Ka yadda da cewa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu, Allah ya isar mani, madalla da wannan madogara. Kamar yadda waɗancan muminin suka faɗa, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa lokacin da aka zo za a jefa shi a cikin wuta. Ga wuta an rura, ga wuta an hasa, ga wuta na ci, amma za a jefa shi sai ya ce mi, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Faɗar hasbi Allahu wa ni'mal wakili da Annabi Ibrahim ya yi, sai mi, sai Allah ya ce wa wutar ta zamo sanyi, ba kuma sanyi kawai ba, domin idan sanyi ne har yanzu zai iya cutuwa. Sai Allah ya ce mata ta zamo sanyi kuma ta zamo aminci gawa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haka Allah maɗaukaki sarki ya faɗa ma wannan wuta. Don haka ko da da gaske jifan naka aka yi, ko da da gaske an yi maka ne, to idan dai har ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ka mai da kayan naka gurin Allah Maɗaukakin sarki, to za ka ga ka fita salin alun, Allah Maɗaukakin sarki ya maka kariya da kariyarsa domin ka dogara gare shi. Shi yasa waɗannan muminai su ma suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya faɗa mana fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai ku suka juya da ni'ima daga wurin Allah Maɗaukakin sarki da wata falala, kuma lam yamsashum su'un, babu wani mugun abu da ya same su, babu wani abu da ba su so da ya same su, saboda sun dogara ga Allah. Sai Allah ya ƙarfafe su, sai Allah ya karanta yawan mutanen da aka ce sun taru gare su, kuma sai suka je suka ci galaba har suka samu ganima. Shine abin da malam yake ƙoƙarin mu gane a nan ciki. Gashi sun dogara ga Allah, sun nuna ga Allah suka dogara, sun nuna Allah shi ya isan musu, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo masu da me, da babban ni'ima, ya dawo masu da falala har da ƙarin mi, har da ƙarin ganima. Amma isabatu su'i laka fala shakka annaha lan tusibaka. Ce in dai ka dogara ga Allah, kaga wai a ce mummunan abu ya same ka, fala shakka annaha lan tusibaka, ko shakkuwa ba zai same ka ba. Walakin hatta al-massa alladhi kunta tadhunnu annaka lan tanju min ba'dihi, har hatta damuwar da hatta abin da kake tunanin zai same ka, wanda kake tunanin ba za ka iya tsira daga gare shi ba.
To shi ma na'am, Allah ya sa mun fahimta. Hatta samuwar wani abun ya same ka da kake jin tsoron samun nasa, ko da kake zaton ba za ka iya tsira daga gare shi ba, ko daga wani sashin shi, to za ka tsira lafiya lau, lan yamassaka, ba zai ma shafe ka ba, ma damar ka dogara da Allah. Lan yalmas jildaka qarhan, wani miki, wani rauni ba ma zai samu fatar jikinka ba. Lan yanghuz qalbaka nadamun, wata nadama ba za ta ɗunguji zuciyarka ba, bi iznihi subhanahu, da izininsa matsarkakin sarki. Allah subhanahu wata'ala zai baka kariya da kariyarsa. Allah mai sarki zai kare ka saboda ka ce mi, ka ce gare shi kawai ka dogara, kuma ka ce wa ni'mal wakil, madalla da wannan madogara tawa. Ma'ana kai, madalla a ce abin dogaro na shine Allah. Don haka kan mu yadda wasu shaiɗanu su ruɗe mu, su zo su nuna mana ai ana hassadan mu, ai ana jin zafin mu, ai ana bibiyar mu, ai ana jifar mu, ai ana mana kaza. To ai maka wannan saboda me? Kai da ka dogara ga Allah, kai da kake neman kariya a gurin Allah, yanzu idan an zo an jefe ka, to in ba Allahn ka dogara da shi ba, to da me za ka mai da jifa? Ai babu. Don haka kada ma ka ɗauka wai an jefe kan saboda kai ka dogara ga Allah. Kai ko da an jefe kan, ka ɗauki cewa jifan ba za ta zo gare ka ba, saboda kai fa madogararka ita ce wa? Ita ce Allah madaukakin sarki. Allah shi ne abin dogaronka, Allah shi ka kama, kuma ka yadda da ita ce madogara, kuma har kake jin daɗin wannan madogara ta, kana cewa me? Wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Shin mun mance ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa wanda ya faɗi hasbi Allahu ɗin nan wa ni'mal wakil so bakwai da safe, babu wani mugun abu da zai same shi har yamma. Wanda ya faɗi hasbi Allahu wa ni'mal wakili da yamma, babu wani guda so bakwai, babu wani mugun abu da zai same shi har safiya ta waye. Kai da ke da wannan gata, kai da ke da wannan yaƙini ga Allah subhanahu wata'ala, so ka dogara ga Allah, ka yadda da Allah, ka miƙa lamuranka zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin shi kaɗai ne ake dogaro gare shi, domin shi kaɗai ne ake yadda da shi, kuma domin shi kaɗai ne wanda idan an dogara da shi ba za a tozarta ba. Amma in ba Allah ba, wallahi duk wanda ka dogara da shi, wallahi sai ka tozarta. Duk wanda ka dogara da shi in ba Allah ba, sai ka tozarta. Don haka malam ya ce iqra bi qalbin, ka karanta wannan a zuci, da zuciya mai kyau, ka ce Allah, ka tuna cewa Allah na cewa wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa madogara, mana Allah ya isa abin dogara. Allahu akbar. Idza tawakkalta ala Allah, idan ka dogara ga Allah, fala ta'taqid anna al-mas'alata tata'allaqu bi annaka lam tajid ghayrahu litatawakkala alayhi. La abadan. Anta tatawakkal ala a'zami ma yumkin an yatawakkala alayhi makhluqun. Yace idza tawakkalta ala Allah, idan ka dogara ga Allah, idan ka dogara ga Allah, fala ta'taqid anna al-mas'alata tata'allaqu, kada kai kudurce ma zuciyarka cewa wai ga wata mas'ala da za ta ratayu gare ka, ka ji cewa wai baka samu inda zaka dogara da ita ba. Wannan kada ka ji wannan har abada. Don me? Anta tatawakkala, kai fa ka dogara ala a'zami ma yumkinu an yatawakkala alaihi makhluqun, ka dogara ga wanda yake mafi girman abin da yake kamata a ce dukkan halittu sun dogara gare shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Al-ba'd yaqulun laysa lana illa ad-du'a, ce zaka ji wasu mutane suna cewa mu kan ba abin da ya rage mana ai sai addu'a. Ce ajib, wannan abin akwai mamaki cikin wannan. Shin wa hal hunaka quwwatan a'zamu min ash-shay'i alladhi laysa ma'aka ghayruhu? Shin akwai wani ƙarfi da ya kai girman mafi girman abin da baka mallaki komi in ba shi ba? To dama me kake da shi in ba addu'ar ba? Yanzu ne zaka ce mana ba mu da komi sai addu'a? La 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 la, ai dama ba addu'ar taka ce, dama ita ɗaya ka mallaka.
Dama ita kawai kake da buƙata zuwa gare ta. Addu'a huwa muzahiru tawakkul. Domin addu'a ita ce ai take bayyanar da ai dogaranka ga Allah madaukakin sarki. Addu'a huwa tayaqqunul qalbi qabla an yakuna kalimatun sautiyya. Ita fa addu'a ita ce samun yaƙini na zuciya tun farko, kafin ma ka yi lafazi ga bakinka. Annahu almustati'u subhanahu kulla shay'in. Domin Allah madaukakin sarki shi fa yana iya wanzar da dukkan komai. Babu abin da yake cikin ƙarfinsa. Fa hadha huwa tawakkul. Yin addu'ar da samun yaƙinin a zuciya, to ai shine dama tawakkali. Alladhi yaqul fulanun laysa lahu illa Allah. Idan zaka je na ce ai wani bai da kowa sai Allah. Kala sai ce qul lahu, wanda ke faɗa wannan ka faɗa masa ka ce to ai wa kafa billahi wakila. Ai dama Allah ya isa madogara kawai. Ƙwarai. Bai da kowa sai Allah, to ai shike da kowa. Shike da komai. Shike da kowa da komai. Don me? Don Allah yake da shi. Ya sa mun fahimta. Saboda yana da Allah. Haka shi ke da komai. Kada ka ce wai bai da kowa sai Allah. La. Laisa lahu illa Allah. To ai shi ke da kowa. Eh? Wa ni'ma billah. Kuma ma dalla ko da riko ga Allah. Wa ma za yanqusuhu idza kana ma'ahu malakul muluki wa rabbul mashriqi wal maghribi. To me zai tauye shi? Me zai same shi? Me zai takura shi? Eh? In ya kasance yana tare da mamallakin masu mulki, Ubangijin mahudar rana da mafaɗarta. Shi da ya riƙe Allah? To tun da yana da Allah Maɗaukakin sarki, ai ya wuce a ce bai da kowa. Lallai duk wanda ya riƙe Allah shi ke da komai da komai. Khudhu kulla dunyakum watruku fu'adi hurran taliqan gariba. Fa inni a'zamukum tharwatan wa in khiltumuni wahidan saliba. Khudhu kulla dunyakum. Ku riƙe duniyar ku gaba ɗaya. Watruku fu'adi hurran, ku bar zuciyata ta zama ɗiya, ta zama ɗa. Baliƙan sakakka, gariban ba tare da kowa ba. Fa inni a'zamukum thurwatan, don na fi ku fa mafi girman abin riko. Wa in khiltumuni wahidan saliba. Ko da ko kun wofintar da ni, kun banni ni kadai, wohince ni kadai, saliban. Ku sani ni ne na fike da mafi girman abin riko. Ku je can ku riƙe duniyar ku, mu ku ba mu mu riƙe Allah. Allah shine namu. Malam ya ce, a tadri limadha yakfi an tatawakkala ala Allah? Ka san me yasa aka ce ka dogara ga Allah kawai ya isar maka? Ka san me yasa aka ce ka dogara ga Allah kawai shi kadai ya isar maka da komai? Ce ka san me yasa aka ce maka haka? Ce in baka sani ai hunaka sababin muqni'un, ai akwai wani dalili mai wadatarwa sosai. Don me? Huwa kaunuhu subhanahu yamliku samawati wal ard. Saboda zaman sa madaukakin sarki ya mallaki sammai da ƙasai gaba ɗaya, da Allah ya ce walillahi mulku samawati ko walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, sai ya ce wa kafa billahi wakila. Ce walillahi ma fi samawati, kai ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai bakwai gaba ɗaya, wa ma fil ard, da duk abin da yake cikin ƙasa bakwai gaba ɗayanta, dukan su lillahi, na Allah ne. Eh, dukan na Allah ne. Haka wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama abin dogaro. Ya ce to nan zai faɗa maka dalilin da yasa ake ce maka ka dogara ga Allah kawai shi kaɗai tilo ƙwallon ƙwal. Ya ce domin mi? Hadha alladhi takhshahu, shin wancan da kake tsoro, alaysa min sukkan hadhihi al-ard, shin ba cikin waɗanda suke zaune a doron ƙasa ɗin nan ba ne? Idan in dai cikin waɗanda suke zaune a doron ƙasa ne, to huwa lillah, ai mallaka Allah ne. Wallahu subhanahu huwa al-mutahakkamu fihi.
Allah madaukakin sarki huwal mutahakkamu fihi, shine wanda me? Shine wanda yake iya yin hukunci game da shi. Yace hadha al-marad alladhi haddaka wa lam tajid ilajuhu. Ce wancan rashin lafiyar da ta raunanar da kai, ta yankwanar da kai, take tsoratar da kai, wa lam tajid ilajahu, baka samu maganinta ba. Shin alaysa fil ard? Shin ba ƙasa take ba? Idan huwa milkun lillah. Ta ma tana cikin abin nan me mallakar Allah Maɗaukakin sarki. Kuma huwa subhanahu alqadir ala an ya'murahu an yughadira jasadaka. Shi kuma shi ɗin nan tsarkakakken sarki subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake da ikon da zai yi umarni ita wannan rashin lafiyar ta tashi ta kuma bar jikinka. Hadhihi al-kurubu wal humumu wal gumumu wal at'abu wal inshighalatu alaysat fil ard? Alaysat fil ard? Ce hadhihi al-humum, wa'ancan damuwoyi, wal gumum, da waɗancan nau'i na alghammu, baƙin ciki, waɗancan damuwoyi da waɗannan baƙin ciki da kake da shi, wal at'ab, da waɗannan gajiyoyin da suka taran maka, gajiya jam'in gajiya da ya taru a jikinka, wal shagalat, da waɗancan abubuwa da suka shagaltar da kai, shin wai dukansu alaysat fil ard, dukansu ba a dogaran ƙasa suke ba? Idan da wancan baƙin cikin naka, da waccan damuwar taka, da waccan gajiyar taka, da waɗancan abubuwan da suka shagaltar da kai, duka idan dai sun kasance tabbas a doron ƙasa suke, ballantana a doron ƙasa suke dama, to tawakkal ala man lahu hadhihi al, ka dogara ga wanda shi ke da iko ga wannan ƙasa, wa man fiha, da duk ma abin da ke cikinta. Hatta yazilu bi kalimatin wahidatin minhu kullu kurubika. Ka dogara gare shi, ka tsaya gare shi kawai, ga wanda ya mallaki ƙasan nan da abin da ke cikinta, ka tsaya gare shi kawai har ya zama ya gusar maka da duk waɗannan damuwoyin naka, da waɗannan baƙan cikin naka, da waɗannan gajiyoyin naka, duk ya kuranye maka su, ya kore maka su da kalma ɗaya, ci kalmar kul. Wal'annahu subhanahu khaliqu kulli shay'in, saboda madaukakin sarki shine mahalicci ga dukkan komai. Fa huwa alqadiru ala amali ayyi shay'in, haka shi ke da iko akan aikata dukkan komai. Lidhalika natawakkalu alayhi, saboda haka ne muke dogaro gare shi subhanahu wata'ala. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shine abin wakiltawa game da dukkan komai. Shi halicci dukkan komai, kuma shine abin wakiltawa ga dukkan komai. Me kake nema? Duk abin da kake nema Allah shine mahaliccinsa. To ka dogara ga mahaliccinsa. Shin ashe yanzu yaro ba zai zo baya jin magana ba? Sai ka ga bari ka kai ƙarar shi gurin mahaifan shi, saboda kana ganin su suka haife shi, idan zai yi ma kowa su ba zai yi musu ba? Ai haka ake yi. To su fa haihuwar shi suka yi. To ballantana ka ɗauki ƙarar taka gaba ɗaya ka miƙa ta wurin Malikul Jabbar, Al-Aziz, Al-Qahhar, kuma Al-Ghafur, Ar-Rahim. Ai buƙata ta gama biya. Tsantsar yaƙini da yadda da dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki shi kawai ake buƙata gare ka. Tawakkal ala Ar-Rahman in kunta aqila, ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki mai rahma in dai har kana da hankali. Kamar wanda yake cewa mi tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi, ce arziki na gaba ɗaya na dogara ne yana ga hannun Allah Maɗaukakin sarki. Ba arziki kawai ba, duk wani abu da kake nema, lafiya ce, buƙata ce, Arzikin ne, me kake nema, duka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Tawakkal ala Allah. Dama ba mai baka in ba shi ba, mai hana ka in ba shi ba, ba mai riƙe maka in ba shi ba. Abin da ya rubuta zuwansa gare ka, labud, labud ayyati, dole sai ya zo, ba sai gushe ba. Nakan ba zai je hannun wani ba. Naka ka yadda ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Ce ta'ammal, ka ɗauki wannan kalmar ka dinga nanata ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ay laysa lana illa Allah, ba mu da kowa sai Allah madaukakin sarki. Thumma huwa ni'mal wakil, kuma sannan shine mafi ni'imar abin dogaro. Laysa hunaka wakilun a'zamu minhu, babu wani abin dogara da ya kai girman sa, aw ajalla minhu, ko ya kai matsayinsa, aw arja minhu, ko ake tsananin da buƙatuwa zuwa gare shi. Babu, babu shi, shine kawai subhanahu wa ta'ala. Dan haka malai ce ihdar, ka shedinka, ka shedinka an tattakhidha wakilan ghayrahu, ka riƙi wani wakili, ka riƙi wani madogara banda ba Allah madaukakin sarki ba. Ihdar, ka shedinka an taltaja ila siwahu, ka laɓe bayan wani wanda ba shi ba. Ka shedinka da wannan, ka shedinka, shedinka. Sofa yusibaka alwahn, lallai matuƙar ka riƙi wani wanda ba shi ba, sofa yusibaka alwahn, da sannu rauni zai same ka, wallahi za ka raunana, ba inda za ka ci. Saufa taghzuka alwaswas, damuwa waswasi za su ya yaƙe ka. Saufa ya ta'allaqu qalbaka bi shu'abid dunya, sannu zuciyarka ko za ta rataye game ga wasu tarkacen duniya. Allah madaukakin sarki yana cewa Allah tattakhidhu min duni wakila, kada ka riki wani wanda ba ni bai zo maka wakili. Muna fatan Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon dogara zuwa gare shi, ka tabbatar da mu akan abin da yake daidai, akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta magabatan mu. Allah ka ba mu ikon dogaro gare shi. Allah muna tawakkali gare ka, ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi, damuwoyin mu Allah ka yi mana maganin su. Allah kai kaɗai ne mai yayewa, Allah ka yaye mana duk abin da yake damu mu. Allah kai kaɗai ne mai saukarwa, Allah ka saukar mana da ni'imominka. Allah ka yaye mana matsaloli, ka gafarta mana, ka gafarta ma magabatan mu. Insha Allah wannan gabar ita ce za mu kwana kanta. Gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, sai mu ɗora daga inda muka tsaya, mu kuma yi conclude akan wannan suna na Allah madaukakin sarki Alwakil, da izinin Allah madaukakin sarki. Allah ka taimake mu, Allah ka iya mana, ka karɓi ibadunmu, ka sa mu cikin bayinka da zaka yanta, ka sanya mu cikin yantattun bayinka, ka tabbatar da mu akan abin da yake daidai, akan abin da kake so, abin da kake yarda da shi. Na'am, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.